Yara yara,
Iye iye.
Gata nan gata nan ku.
Tazo mu ji ta.
Gata gata nan ku. Tazo tazo mu ji ta. Gata gata nan ku. Tazo tazo mu ji ta.
Shirin da cibiyar Dr. Bukar Usman ta ɗauki nauyi domin yara. Tatsuniyar tamu ta yau tatsuniya ce akan wani yaro mai suna Ɗan Kucaka. Wata rana Ɗan Kucaka ya fita kiwon ragonsa a bayan gari, ya yi wa ragonsa talala don kada ya shiga gonakin mutane ya yi ɓarna. Bayan la'asar sai ya koma kwance shi, da ya kwance shi sai ya hau ya kama hanyar tafiya. Yana cikin tafiya ya isa gidan wata kura, sai rago ya yi kuka. Da kura ta ji kukan rago sai ta fito da gudu ta kira Ɗan Kucaka. Zuwansa ke da wuya sai ta ce masa, "Yaya sunanka?" Sai Ɗan Kucaka ya ce, "To dama ni hatsabibin yaro ne, wasu kan yi masa ganin aljani." Sai ya ce da kura sunansa Ɗan Kucaka. Kura ta tambaye shi cewa, "To wannan ragon na sayarwa ne?" Sai Ɗan Kucaka ya ce, "E, na sayarwa ne." Sai kura ta ce, "Nawa ne kuɗinsa?" Nan ne Ɗan Kucaka ya ce mata, "Ba da kuɗi ake sayansa ba, sai dai a yi kokowar kwana 7, kuma kokowar akan dutse nake yin ta." Jin haka sai kura ta yi dariya ta ce, "Mutanen ƙwarai ma sun ce za su yi kokuwa, ba su yi da ni ba, sai kai Ɗan Kucaka." Tana gama faɗin haka sai kawai ta kama rago ta kashe, ta ɗauki gangar jikinsa ta kai gida suka sha gara ita da 'ya'yanta. Washe gari sai Ɗan Kucaka ya je wurin kura suka tafi kokuwa, suka kama kokuwa can sai kura ta kayar Ɗan Kucaka. Lokacin da za su rabu kowa ya tafi gida, sai kura ta ce, "Banda wawa, maimakon ka karɓi kuɗi sai ka zaɓi duka." Ɗan Kucaka dai bai ce da ita uffan ba. Washe gari ya sami kura suka sake komawa dutsen nan da suke kokuwa. Gaga gaga, kura ta sake tiƙa shi da ƙasa. Da za su rabu kowa ya tafi gidansa sai kura ta kalli Ɗan Kucaka ta ce, "Gara ka haƙura da kokuwar nan don za ka rasa ranka." Ɗan Kucaka dai bai ce da ita komai ba. A ranar kokowansu ta ukun ma kura ta kayar da shi, amma a rana ta huɗu sai Ɗan Kucaka ya ɗaga kura ya doka ta akan dutse, kayan kuwa ya kiɗima ta ƙwarai. Sai ta ce mashi, "Kai aboki, menene haka?" Ɗan Kucaka ya ce mata, "A lokacin da kika ƙwala ni da ƙasa, na yi maki magana ne?" Kura ta ce, "A'a, a gaskiya ba kai magana ba." Da kura ta isa gida daga fagen kokuwarta da Ɗan Kucaka, sai ta ce da 'ya'yanta, "Duk wanda ya zo nema na gobe ku ce na yi tafiya, ba zan dawo ba sai bayan kwana 5." Washe gari da Ɗan Kucaka ya je gidan kura domin su fito su tafi kokuwa, ashe ta shiga rumbu ta ɓuya, amma 'ya'yan nata suka ce ta yi tafiya. Ɗan Kucaka na jin haka sai ya ce, "Na ji ta yi tafiya, amma daman ta ce idan na zo in ɗauki rumbu in tafi da shi." Sai 'ya'yan nan ba su yi musu ba suka ce, "To ɗauka mana." Ba tare da wani ɓata lokaci ba sai ya ɗauki rumbu. Sa'ad da ya je bakin ƙofa sai ya yi wurgi da rumbun, kura ta buge ƙugunta, ba ta san sadda ta ce wayyo ba. "Menene haka aboki?" Da Ɗan Kucaka ya ji haka sai ya ce, "Na gaji ne saboda nauyinki, ina hutawa ne. Ashe kina nan kika ƙi fitowa, mu je wajen kokuwar." Tunda an gane kan dole ta yarda suka je fagen kokuwar. Da suka kama kokuwa kici-kici, sai ya ɗaga ta sama ya yi juyi da ita, sannan ya maka ta akan doron dutsen nan. Kayan ya kai kaye, kuma jikinta ya yi tsami fiye da kullum.
A rana ta shida sai kura ta ɓuya a cikin zana da ɗan kucaka ya biya mata domin su tafi fagen fama. Sai ya je ya ɗauki wannan zana ba tare da wani musu ba. ‘Ya'yan kura suka ba shi zanar da uwarsu take ciki a maƙe. Da ta lura dai ya je bakin ƙofa, sai ta ji tsoron kada ya yi jifa da ita, sai ta ce, "Abokina, daure ka ajiye ni a hankali, kada ka yi jifa da ni irin na jiya." Da ɗan kucaka ya ji maganarta sai ya ce, "Ashe kina nan." Ba su tsaya ko ina ba sai a wurin kokuwarsu. Ɗan kucaka ya sake yi wa kura mummunar kayan da bai taɓa yi mata kamarsa ba. Dukkanta ya farfashe. Da ta isa gida sai ta gudu daga gidanta. Ta tafi gidan wani kawunta, tana isa sai ta tarar da ɗan kawun nata mai suna Goshi. Ta tambaye shi da cewa, "Goshi, ina babanka?" Sai yaron nan ya ce, "Babana yana nan, amma kin san ba a tashin shi daga barci sai da wani babban dalili. Kuma idan ana son a tashe shi sai an samu zuga-zugai an sa a ƙarƙashinsa, an haɗa wuta kamar ta maƙera. Zafin wannan wuta ne zai tayar da shi." Yana gama yi mata bayani sai ta ce, "Goshi, abin da ya kawo ni babban abu ne." Goshi ya dubi kura ya ce, "Wani irin abu ne wannan?" Sai kura ta gaya masa yadda suka yi ɗan kucaka, kuma ta nuna masa kanta duk ta ji ciwo. Sai Goshi ya ce, "Ai idan dai wannan ne, ko ni zan iya miki maganinsa. Shiga gida a shafa miki magani." Goshi ya koma bakin ƙofa ya zauna yana jiran ya ga wanda zai zo. Washe gari kamar da aka saba, ɗan kucaka ya je gidan kura ya tambayi ‘ya'yanta inda take, suka ce masa ta yi tafiya. Sai ya fita ya fara bin sawun kura har sawunta ya kai shi gidan kawunta. Da ya isa sai ya tarar da Goshi a ƙofar gida, sai ya tambaye shi, "Kura tana nan ne?" Goshi ya sanar da shi cewa kura tana nan, kuma sai Goshi ya tambaye ta cewar me ya faru. Ɗan kucaka ya ce masa, "Ina son ta zo mu je mu yi kokowa ne." Ba tare da wani tunani ba Goshi ya ce, "Na sayi kokuwar, mu je kai da ni." Sai ɗan kucaka ya ce, "A kan dutse fa muke yi." A cikin fushi Goshi ya ce da ɗan kucaka, "To ko akan ƙarfe ne, na karɓa." Suka kama hanya suka tafi. Da fara kokuwar su, ɗan kucaka ya ɗaga Goshi ya danƙara da ƙasa. Goshi ya ji zafin kayan nan ƙwarai, shi ma ya zabura ya ɗaga ɗan kucaka ya maka shi akan wannan dutsen. Kayan ya razana ɗan kucaka matuƙa, to amma sai suka ci gaba da fafatawa. Da ɗan kucaka ya sake kayar da Goshi, da ya ga Goshi a ƙasa sai ya ce da wannan dutse ya buɗe. Dutse kuwa ya tsage, Goshi ya faɗa ciki. Goshi ya yi wa dutse magana, wani hayaƙi ya turnuƙe, sai ga Goshi ya fito, wato sun nuna ma kansu hatsabibanci. Suka sake kama kokowa. Da Goshi ya yi wani gwauron numfashi ya ci ɗan kucaka ya yi sama da shi, ya maka shi da ƙasa akan dutsen nan, bai koma shurawa ba, nan take ya mutu. Goshi ya ɗauki ɗan kucaka ya je gida ya feɗe shi, ya dafa suka cinye namansa, amma ya shanya fatarsa. Ba a ba kura naman ɗan kucaka ba, saboda hatsabibancin shi ya fi nata ƙarfi. Bayan 'yan kwanaki sai kitsen fatar ɗan kucaka da ke rataye ya fara narkewa yana ɗiga a ƙasa. Aka gaya wa kura cewa duk kwaɗayinta da zai kama ta, kada ta kuskura ta taɓa fatar. Kwanci tashe wata rana kura ta zo wucewa sai ta ga mai yana ɗiga daga jikin fatar nan. Sai ta ce, "Ga daɗi amma an ce kada in ci, bari dai in taɓa ko ɗan kaɗan ne." Sai ta sa harshe ta lashi man nan. Nan da nan wasu dogayen farata masu kaifi da tsini suka bayyana a jikinta, suka datsa harshen kura, zafi ya kama ta sai ta ƙwala ihu. Da Goshi ya ji haka sai ya fito ya ce, "Me ke faruwa?" Sai ta ce, "Fatar nan ce ta yi farat ta kama ni za ta kashe." Da ya ji haka sai ya gane cewa kura dai ta taɓa man nan da ke ɗiga ne. Daga baya sai Goshi ya ɗauki fatar nan ya ɗinka jaka da ita. Wata rana zai fita farauta sai ya ce da kura ta rataye wannan jaka domin ta raka shi.
Suna cikin tafiya sai jaka ta yi farata, faratan nan suka kama kura. Sai ta ƙwala ihu, sai Goshi ya karɓi abinsa ya riƙe. Suka shiga cikin daji. A cikin dajin nan sai Goshi ya ce, "Wuta, daji yi wuta." Daji ya kama da wuta, ɓeraye da gafiyoyi da sauran ƙananan dabbobi suka fiffito. Sai Goshi ya dube su ya ce, "Duk ku gasu." Nan da nan suka soyu. Ya ce, "Tuwo fito." Sai ga tuwo masaki-masaki. Goshi ya ce da kura, "Fara ci." Kura ta ce, "A'a, kai dai ka fara, ai kai ne babba." Sai Goshi ya fara cin naman nan da tuwo, kafin ƙiftawan ido ya cinye komai. Mamaki ya kama kura, sai ta tambaye shi, "Yaya ka cinye duka baka rage min ba?" Sai ya ce, "Ai ke ce baki yi magana ba." Daga ƙarshe dai haka suka kama hanyar gida, shi a ƙoshe, kura na jin yunwa. A kan hanya ne suka je bakin wani rafi, sai Goshi ya dubi ruwan nan ya ce, "Kifaye, ku zo ku taru in kama." Nan da nan kifaye suka taru, ya ba kura dama ta kwashi kifaye ta ci, nan ma ta ƙi, wai shi ne babba. Shi kuwa sai ya kama kifayen nan ya cinye. Ko ƙaya bai rage mata ba. Haka suka ci gaba da tafiya, sannu a hankali suka isa daidai wata kuka mai ‘ya'ya da yawa, amma ba abin kaɗo su. Sai Goshi ya ce da kura ta ba shi cinyarta ɗaya ya kaɗo ‘ya'yan kukar nan da ita. Tun kafin ta yi magana sai ya fizge mata cinya ya jefi ‘ya'yan kukan nan suka zubo birjik, ya sha kukar nan ta yi masa karo. Ya ɗauki cinyar kura ya maƙala mata. Ta zauna kamar ba a taɓa cire mata komai ba. Mamaki da tsoro suka rufe kura. Da haka dai suka isa gida. Washe gari sai kura ta je ta samu abokinta Kurege, ta ce da shi, "Yau za mu je farauta, amma kar ka ɗauki kayan tuwo." Amma Kurege da wayansa ya ɗauki kayan tuwo ya jefa a jakarsa. Sai kura ta ce, "Kar ka ɗauki fatanya." Amma sai Kurege ya sa ƙaramin magirbi a cikin jakarsa. Ta ce, "Ko dutsen hura wuta kada ka ɗauka." Amma duk da abin da ta ce kada ya aikata, sai da ya yi. Suna isa daji, kura ta ce, "Wuta, wuta daji." Daji bai kama da wuta ba. Ta yi, ta yi, ta gaji. Sai ta ce da Kurege, "Menene abin da za mu yi?" Yara yara, saboda halin lokaci za mu dakata a daidai wannan wuri. In ya so a cikin tatsuniyar tamu ta gaba sai mu ɗora a inda muka tsaya. A madadin cibiyar Dr. Bukar Usman wacce ta wallafa wannan littafi, sai jami'in da ya haɗa mana sautin shirin a faifai, Abubakar Ƙaraye. Ni Aminu Jibril Gwadabe da na shirya na gabatar nake cewa saduwan alkhairi.
Gata gata nan ku. Ta zo, ta zo mu ji ta. Gata gata nan ku. Ta zo, ta zo mu ji ta.
Yara yara.
Iye iye.
Gata nan, gata nan ku.
Tazo mu ji ta.
Gata gata nan ku. Ta zo, ta zo mu ji ta. Gata gata nan ku. Ta zo, ta zo mu ji ta.
Shirin da cibiyar Dr. Bukar Usman ta ɗauki nauyi domin yara. Tatsuniyar tamu ta yau ci gaba ne akan tatsuniyar tamu ta jiya. Yara yara, idan ba ku manta ba, a jiya mun tsaya ne inda kura take tambayan Kurege shin ko yaya za mu yi? To yanzu za mu ɗora. Nan ne sai Kurege ya ce da ita, "To ko da yake kin hana in zo da dutsen hura wuta, na zo da wani da na gani a jakarki." Ta yi murna, suka ƙyasta wuta da dutse, wuta ta tashi a cikin wannan daji. Kura ta ce ɓeraye su fito, amma ko gashi ba su gani ba. Ta nemi shawarar Kurege, shi kuwa ya tuna mata da cewa Ai kin ce kada in zo da ko da magirbi. Kura ta ce, je ka ɗauko mana. Don kada ya wahala, sai ya fito da wanda ke cikin jakarsa. Kura ta amsa, ta yi ta tonon ramin ɓeraye, amma ba su samu da yawa ba. Ta ce da ɓerayen nan su gasu duk abin da ya faru. Ta rasa yadda za ta yi, amma sai kurege ya taƙaita musu wahala. Ya ce, bari in fito da dutsen ƙyasta wuta. A burgami ya ƙyasta, wuta ta kama. Da haka dai har duk abubuwan da ta ce kada ya ɗauko daga gida suka yi amfani. Ba tare da wata wata ba, kura ta kama nama ta cinye. Kurege dai bai ce mata komai ba, sai dai idan ya faki idonta sai ya ɗauki gasasshen ɓera ya jefa a cikin jakarsa. Da haka ya tara abin da zai je gida da shi, ko da yake bata bari ya ci ba. Duk abubuwan da Goshi ya yi sanda ya fita farauta da kura, sai da ta yi irin su tare da kurege. Amma shi yana fakar idonta yana ɓoye irin abubuwan da ta riƙa ci tana hana shi, har suka isa bishiyar kuka. Da suka je bishiyar kuka ne sai kura ta ce da kurege, ka kwanta in cire cinyanka in jeho mana kuka da ita. Sai kurege ya ce, haba kura, haka bai dace ba. Sai kura ta fusata, ta ce, ka yarda da abin da na ce, in ka ƙi kuwa zan kashe ka, in ciri cinyar in yi abin da nake so da ita. A kan dole kurege ya kwanta, ta tuge cinyarsa ta jefi kuka da ita. Ai fa aka yi rashin sa'a, wannan cinya sai ta maƙale. Da kurege ya ga haka sai ya fara ƙaraji yana haru. Sai da ya yi sa'a iska ya kaɗa cinyar sai ta faɗo. Kura ta ɗauko cinya sai ta maƙalawa kurege. Idan ta sa nan sai ta ƙi zama. A cewarta wai cinyar ta yi yawa ne. Sai ta yanke hukuncin ta riƙa cin naman cinyar nan da nufin rage mata girma domin ta yi daidai da inda aka ciro ta. Da haka hancinyar nan ta rage saura kaɗan sai ga Goshi, kukan kurege ne ya jawo shi, sai ya tambayi abin da kurege ke cewa. Kurege ya masa bayani, Goshi ya tambayi kura nata bayanin, kura ma ta yi wa Goshi bayani inda ta ce kurege ya faɗi gaskiya. Sai Goshi ya yi wuf ya cafke kura ya kashe ta ya cinye. Daga nan kuma ya nemo wata cinyar ya maƙalawa kurege ta zauna daram. Da aka sawa kurege cinya ne sai ya tashi ya ruga a guje, bai sake komawa kusa da inda ya saba haɗuwa da kura ba. Ƙurungus kan kusu. Wannan kenan. Yara yara, tunda muna da sauran lokaci bari mu ɗora da wannan tatsuniyar. Tatsuniyar tamu ta gaba tatsuniya ce akan wata juya da ta sami gagare. Akwai wata mata da mijinta wadda ba su taɓa haihuwa ba, sai 'yan gaza gani a garinsu, wato waɗanda in sun gani ba sa iya ƙyalewa, suka shiga cewa ai juya ce ba ta haihuwa. Irin waɗannan maganganu kuwa sun dame ta. Wata rana tana dawowa daga gona sai ta ga wani jinjiri a ƙarƙashin wata bishiyar gamji, sai ta duka ta ɗauke shi ta goya, ta tafi gida. Da mijinta ya gan shi sai ta gaya masa cewa ai ta haihu ne a gona. Ya yi murna matuƙa amma da ‘yar shakka. Bayan mako guda aka raɗa wa jariri suna Tabi. Daga nan sai ta shiga zaman jego a gida, ta yi kwana 40 tana cin kaji. Bayan ta cika 40 sai ta gaya wa mijinta tana buƙatar yarinyar da za ta rinƙa taimaka mata wajen renon wannan yaro. Mijin kuma bai yi musu ba ya je nemo mata. Ashe yaron nan ba mutum ba ne, aljani ne, amma ba su sani ba. Kullum idan mai gidan da matarsa za su je gona, sai yaron nan ya ce, "Iya, ku zo min da ɓera, baba, ka zo min da fara." Kuma da zaran sun fita daga gidan, sai yaron nan ya rikida ya zama babban mutum. Tuni kuma ya ja kunnen yarinyar nan da take renonsa, ya ce mata, Idan kika gaya wa mutanen gidan nan abin da nake yi maki bayan sun tafi gona, to zan kashe ki. Shi kenan kullum sai ya sa ta shiga rumbu ta ɗebo hatsi, ya sa ta shiga niƙawa, yana yi mata kiɗa da gurmi da waƙa kamar yadda ya saba. Yana cewa, "Kai ɗan tabi, kai ɗan tabi, ɗan tabi mai gajeren fuska, ɗan tabi. Wagga mata ba ta haife ni ba, amma sai ta sa min suna Tabi." Haka yake yi da zaran ya kintace iyayen sun kusa komawa gida, sai ya rikiɗa ya koma yaro kamar yadda suka san shi. Ya sa yarinyar nan ta shiga goya shi. Idan suka dawo sai su ba shi ɓeran nan da fara da suka kamo masa. Kowace rana sai sun kawo masa ɓera da fara. Ana nan a kwana a tashi sai suka lura yarinyar nan ta fara rama, amma ba su san abin da ke damunta ba. To ashe wata tsohuwa maƙwabciyarsu tana ganin duk abin da yake faruwa tsakanin yarinyar nan da ɗan aljanin nan. Sai wata rana ta kasa jurewa, ta kira mijin nan da matarsa ta ce masu, "Ku yi kamar za ku je gona, sai ku ɓoye a gidana, ku ga abin da ke faruwa tsakanin yarinyar nan da wannan yaro." Washe gari da sassafe suka je gidan wannan tsohuwa, suka sa idanunsu a ƙofar gidan. Suka shiga jira, jim kaɗan kuwa yaron nan ya rikiɗa, ya zama babban mutum. Suna gani ya ɗauki yarinyar nan ya jefa ta a cikin rumbu. Suna gani ta miƙo masa hatsi. Ta fito ta fara niƙa masa, sai ya bugi cikinsa, riga ta fito, da ya sake bugawa sai ga hula. Da ya buga karo na uku sai ga gurmi, nan take ya fara kaɗawa ya shiga waƙa. Sai mijin nan ya tambayi tsohuwar nan yadda za su yi, tsohuwa ta ce da su, "Yanzu ku koma gida, gobe za mu je gidan wani mai magani." Washe gari suka yi kamar sun je gona, suka nemo ɓera da fara, suka kai wa wannan yaro kamar yadda suka saba. Sai yaron nan ya ce, "Mama, yau ba ku je gona ba." Sai ta ce masa, "Mun je, sun gaji ne, ya sa ba su samo masa ɓera da fara masu kyau ba." Sai yaron nan ya ce ba zai ci ba, amma gobe idan sun je gonar su samo masa ɓera da fara masu kyau. Washe gari suka je wurin tsohuwan nan ta raka su inda mai magani yake. Suka gaya masa duk abin da ake ciki. Ya duba ya gano cewar yaron nan fa ba mutum ba ne. Da suka tambayi mai magani yadda za su rabu da wannan yaro, sai ya ce da su su je su bakin rafi, sannan su nemo rago mai farar ƙafa da gyaɗa da riɗi a soye da ƙwarya da garin dawa, sai su tafi bakin wannan rafi. Duk wanda aka aika, to idan ya tafi kada ya sake dawowa, ya je ya hau bishiya. Sai suka je suka nemo duk abin da aka ce su kawo. Sai ya ce su je su ɗauko yaron, su je su wannan bakin rafi da shi. Suka sa yarinya mai goyonsa ta goya shi, suka je bakin wannan rafi. Da suka je bakin wannan rafi sai ɗan duban nan ya ce, "Ya kamata a fara dafa abinci kafin a kama kifi." Ashe wai suna yi wa Tabi wayo ne. Sai matar ta yi kamar za ta hura wuta, sai ta ce, "Af, mun yi mantuwa, mun manta da auduga da dutsen hura wuta." Sai suka ce wa yarinyar nan ta sauke yaron, ta je ta ɗauko musu dutsen hura wuta. Sai ta sauke yaron ta je ta hau kan bishiya. Da suka ji shiru sai suka ce wa tsohuwa ta bi sawun yarinyar ta duba ko lafiya. Ita ma ta je ta yi shiru. Sai mijin nan shi ma ya bi tsohuwa, shi ma ya yi shiru, sai matarsa ta bi sawunsa. Daga ƙarshe dai kowa ya tafi, suka bar yaron nan da ɗan duba. Shi ma mai duba sai ya yi wa yaro dabara ya tafi ya bar shi. Da yaro ya ji shiru sai ya yi ta kiransu, amma ina? Sai ya ce, "Wato mutanen nan suna so su ci amanata ne." Sai ya juya gyaɗa da riɗi a cikin aljihunsa. Idan ya ɗiba sai ya watsa a bakinsa, sai ya ce, "Wannan ƙafar wane ne?"
Yana ta bin sawunsu har ya isa ƙarƙashin wata bishiyar da suka hau. Yana ɗaga kansa sai ga su gaba ɗaya kan bishiyar. Dukkansu tsoro ya kama su, sai ya ce, "Yanzu haka za ku yi min? Na kwanta a ƙarƙashin bishiya ina hutawa, kika zo kika ɗauke ni, kuma yanzu za ki ci amana ta? Ki sani idan Allah bai baki ɗa ba, to ba wanda zai iya baki. Ku sauko ku tafi, na yafe muku, amma nan gaba kada ku ƙara tsintar ɗa, ku ce za ku riƙe. Ƙurungus kan kusu." To dama, ai abin da Allah bai baka ba, babu wanda ya isa ya baka shi. Zafin nema kuma baya kawo samu. Yara yara, da fatan kuna biye da mu a cikin waɗannan tatsuniyoyi. A madadin cibiyar Dr. Bukar Usman wacce ta wallafa wannan littafi, sai jami'in da ya ɗauka mana sautin shirin Abubakar Ƙaraye. Ni Aminu Jibril Gwadabe ke mana fatan alkhairi.
Gata gata nan ku. Ta zo, ta zo mu ji ta. Gata gata nan ku. Ta zo, ta zo mu ji ta.
Yara yara.
Iye iye.
Gata nan, gata nan ku.
Tazo mu ji ta.
Gata gata nan ku. Ta zo, ta zo mu ji ta. Gata gata nan ku. Ta zo, ta zo mu ji ta.
Shirin da cibiyar Dr. Bukar Usman ta ɗauki nauyi domin yara. Tatsuniyar tamu ta yau tatsuniya ce akan kunkuru da matarsa. Akwai wani sarkin kunkuru wanda matarsa ta haifi ɗa namiji. Sai ya tara kunkurayen garin ya sanar da su cewar matarsa ta haifi ɗa. Ya bayyana cewa duk wanda ya san sunan yaron zai ba shi ‘yarsa ya aura. Sai wani kunkurun ya je bakin rafi ya ɓuya lokacin da ‘yar sarki da ƙawayenta da kuyangi suka je ɗaukar ruwa. Sai kunkurun nan ya faɗa cikin tukunyar ɗaya daga cikin kuyangun nan ya ɓuya. Bayan ‘yar sarki da jama'arta sun koma gida, kuma wadda ya shiga tukunyar tata ta ajiye ruwan, sai kunkurun nan ya fito ya ɓuya a bayan ƙyauren ɗakin sarki. Da sarki ya shiga gida bai san cewa akwai baƙo a gidansa ba. Sai ya kira matarsa mai jegon jaririn nan da aka haifa, ya ce mata, "Kin ba kuturin nono ya sha?" Kunkurun nan da yake maƙe ya ji sunan, kuma sai ya riƙe, lalle sunan wannan jariri Kuturin. Sai uwar ta ce da sarki, "A'a, ina dai shirin bashi yanzu." Can sai kunkurun da ke bayan ƙyauren ɗakin sarki ya ji ƙafa ta ɗauke tsam. Dare ya yi sai ya fita ya gudu. Washe gari sarki ya tara kunguraye ya tambaye su ko akwai wani wanda ya san sunan jaririn gidansa? Duk wurin aka mutu a ka, ba wanda ya yi magana. Sai kunkurun nan da ya yi dabarar laɓewa a bayan ƙyauren ɗakin sarki ya nuna alamar yana da magana. Sai sarki ya ba shi dama, sannan ya tambaye shi, "Menene sunan yaron da ke gidana?" Kunkurun nan ya amsa da cewa sunansa Kuturin. Sai sarki ya ce, "Haka ne kuwa, ba shakka." Ba tare da wani ɓata lokaci ba, sarki ya cika alkawarin da ya ɗauka, ya ɗaura wa ‘yarsa aure da wannan talakan kunkuru da ya faɗi sunan jaririn gidansa. To amma kuma yarinyar ba ta son sa. Sai dai bata nuna masa ba. Wata rana ‘yar sarki da mijinta suna hira, sai ya yi suɓul da baka ya gaya mata dabarar da ya yi har ta kai shi da aurenta. Bayanin ya yi ɓata mata rai, ya yi mata ciwo matuƙa, domin daman ba ta son sa.
Amma fa bata nuna masa tana cikin ɓacin rai ba. Washe gari sai ta ce da mijin nata tana son zuwa ganin gida. Sai mijinta Kunkuru ya amince, amma da cewar kada ta daɗe, ta dawo da wuri. Ta kama hanya, da ta isa gida, ta sami mahaifanta, sai ta gaya wa mahaifin nata yadda mijinta ya yi har ya san sunan ƙaninta, wanda kuma a sakamakon haka ne ya kasance mai gida a wajenta. Da sarki ya ji bayaninta sai ya ce mata, to ta koma gidan mijinta, ya san abin da zai yi. Sai ta koma. Wata rana sai sarki ya tara dukkanin kunkurayen da ke fadamar da yake da iko da ita, ya ce musu ya yi baƙo, kuma duk wanda ya gaya masa sunan baƙon to zai ba shi rabin garinsa. Bayan sarki ya gama jawabi, jama'arsa duk sun koma gida, sai ya umarci dogarai da su shiga fakon duk wanda zai zo ya shiga gidansa. Idan aka yi sa'a a kama shi. Da dare ya yi sai ga Kunkuru sirikin sarki ya doshi ƙofar shiga gidan sarki yana sanda, bai san ana ganinsa ba. Yana shiga zauren farko sai ko dogarawan nan suka yi wuf suka cafke shi suka ɗaure. Da gari ya waye sai aka kai shi gaban sarki. Nan da nan labari ya bazu cikin gari, duk gari aka shiga mamakinsa da jin haushinsa. Daga bisani sarki ya sa aka yanke masa hannaye da ƙafafuwa, aka kai shi bayan gari aka jefar. Yana cikin halin azabar ciwo ne a daji sai ga ƙadangare ya zo wucewa. Da kunkurun nan ya gan shi sai ya kira shi, ya roƙe shi ya ce, don Allah ka taimaka ka bani ƙafafuwanka domin in je kasuwa. Sai ƙadangare ya girgiza kai ya ce, a'a, ba zan iya ba ka aron ƙafafuwana ba. Kunkuru yana cikin azaba zaune a daji, can sai ga maciji ya zo wucewa, sai kunkurun nan ya ce da maciji, maciji, maciji ɗan uwa, ka ba ni aron ƙafarka domin in je kasuwa. Idan na dawo in ba ka kayanka. Sai maciji ya yarda, ya ɗauka ya ba shi. Ya ce masa, amma fa ka dawo da wuri. Kunkuru ya sa ƙafafuwa ya kama hanya, sai dai ya saɓa alƙawari, domin kuwa bai dawo da wurin ba kamar yadda ya yi wa maciji alƙawari. To akan haka shi ya sa duk kusan da kunkuru ke tafiya, da ya ji motsi sai ya yi sauri ya maƙe ƙafafuwarsa da hannayensa, saboda yana zaton cewa maciji ne ya biyo sawun ƙafafunsa. Wannan rashin dawowa ya sa shi kuma maciji rashin dawo masa da ƙafafun da kunkuru ya yi ya sa har yanzu ake ganin maciji yana jan jiki babu ƙafa. Wato ƙafafuwansa suna hannun kunkuru. Ƙurungus kan kusu. Dama ai ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya. Yara yara, tun da muna da sauran lokaci bari mu ɗora da wannan tatsuniyar. Tatsuniyar tamu ta gaba tatsuniya ce akan wata mace mai naƙuda a cikin daji. Akwai wata mata mai ciki, sai wata rana ta shirya za ta yi balaguro. Tana tafiya a cikin daji sai naƙuda ta kama ta, sai ta raɓa a wani ɗan wuri ta haihu. Ta ɗauki jinjirin nan ta kama hanya tana tafiya, ko za ta tarar da wani gida don ta huta. Haka ko aka yi, sai ta tarar da wani gida a tsakar daji ta shiga. Ashe wannan gida na dodo ne. Sai ko mai jegon nan ta ga ruwa a gidan. Ƙarfin hali ya sa ta yi wanka da wannan ruwa ta sha kuma ta wanke ɗanta. Ƙarshe ma har ta dafa abinci. Sai ta tashi daga cikin wannan gida ta hau kan ɗakin dodon nan ta zauna. Ta ci abincin nan da ta dafa, sai ta ga wata wuƙa a gidan dodon. Ta kuwa ɗauke ta, ta hau kan ɗakinsa ta zauna. Can sai dodo ya dawo daga farauta, sai ko tsoro ya kama ta wanda har ya kai ga ta tsunguli jaririnta ba ta sani ba.
Zafin wannan tsungula ya sa wannan jariri har ya kai ga yin zawayi. Zawayin nan kuwa ya zuba a tafin hannun dodo, yayin da yake zaune a gindin ɗakinsa yana hutawa. Jin wannan abu ya zubo masa sai ya lashe. Ya ko yaba da daɗin abin nan da ya ji, sai ya ce, "Kai, ai wannan ina tunanin miya ne da ɗanyen gauta." Da ya ɗaga kansa domin ganin daga inda wannan abin daɗi yake zuwa masa, sai ko suka yi arba da matar nan. Sai ta sake tsungulan ɗanta, nan ya yi wata ƙara. Da dodo ya ji sai ya tsorata ya shiga daji a guje, ya kira sauran dabbobin dawa domin su zo su ga wata iriyar halitta da ya ce shi bai saba ganin irinta ba, wai yana so su taimake shi domin kore masa ita. Dabbobin nan suka cika gidan dodo, to amma ba wanda ya shiga saboda tsoro. Suka ce da giwa ta shiga, ta ƙi, aka ce raƙumin dawa ya shiga. Raƙumin dawa ya yarda ya shiga, da ya kunna kansa ya shiga sai matar nan ta riƙe kan. Da sauran dabbobin nan suka ga ya jima bai fito ba, sai suka tambaye shi abin da ya riƙe shi. Nan ne fa, sai ya ce musu ai dodo ne ya riƙe mini wuya. Ita kuwa matar sai ta sa wuƙa ta fara yankan wuyan raƙumin nan. Tun suna tambayar raƙumin dawa yana magana har ya kai ga ya kasa cewa komai. Jim kaɗan dai sai suka ga ya faɗi matacce, ba kai a jikinsa. Ganin haka ya sa duk suka tarwatse a guje. Dodo mai gidan nema a gaba wajen gudu. Duk bishiyar da ya karo da ita sai ya tuge ta don gudu, yana gudun ceton ransa. Da matar nan ta ji babu sauran motsin dabbobin nan gaba ɗaya, sai ta sauko ta goya ɗanta ta kama hanya. Ba ta tsaya ko ina ba sai gidan mijinta. Wannan shi ne banza ta kori wofi, ƙurungus kan kusu. Yara yara, da fatan kuna biye da mu a cikin waɗannan tatsuniyoyi. Kuma a madadin cibiyar Dr. Bukar Usman wacce ta wallafa wannan littafi, sai jami'in da ya ɗauka mana sautin shirin Abubakar Ƙaraye. Ni Aminu Jibril Gwadabe da na shirya na gabatar nake mana fatan alkhairi.
Gata gata nan ku. Ta zo ta zo mu ji ta. Gata gata nan ku. Ta zo ta zo mu ji ta.
Yara yara,
Iye iye.
Gata nan gata nan ku.
Tazo mu ji ta.
Gata gata nan ku. Ta zo ta zo mu ji ta. Gata gata nan ku. Ta zo ta zo mu ji ta.
Cibiyar Dr. Bukar Usman ta ɗauki nauyi domin yara. Tatsuniyar tamu ta yau tatsuniya ce akan kare da kura. Akwai wani kare da wata kura a dajin Saidawa. Suna ganin juna amma daga nesa. Har dai yau da gobe suka saba. Sai suka ƙulla abota. Kare yana da ‘ya'ya bakwai, kura kuma tana da ‘ya'ya biyar. Sai wata rana suka ce za su je daji dakan wake. Sai suka shirya suka tafi, suka yi tafiyarsu har suka isa wurin dakan wannan wake. Suka kama aiki, can sai kare ya ce wa kura, "Gara ki je ki ɗora mana sanwar kalaci, ina ganin wake da shinkafa ya kamata ki dafa." Kura na jin haka sai ta ce, "Gaskiyarka kare." Kura ta je ta kama ‘ya'yan kare maimakon ta ɗora shinkafa da wake. Ta zuba ‘ya'yan kare a cikin tukunya, ta ɗora sanwa, daga nan ta koma wurin aiki. Da kare ya ga ta koma sai ya tambaye ta, "Kin ɗora sanwan ne?" Kura ta ce masa, "Eh, na ɗora. Ai yau fa za mu ci daɗi." Daga nan sai kura ta kama waƙa tana cewa, Mu yi daka da wuri, mu yi daka da wuri mu tafi gida, ‘'ya'yan kare suna can suna shan wuta. Da kare ya ji abin da take cewa, sai ya ce, "Kura, bari in je duba mana sanwa ko wuta tana ci." Kura kuma da ta ji abin da kare ya ce, sai ta ce wa kare, "Idan ka je, kar ka buɗe tukunyar, ka iza wutar kawai ka dawo." Sai kare ya ce, "To, na ji." Kare ya kama gudu, bai isa ko'ina ba sai a bakin murhu. Ya tarar wutan nan ta mutu, ko zafi ma sanwar ba ta fara yi ba. Sai ya buɗe tukunyan nan domin ganin abin da kura take dafawa. Kare yana buɗewa sai ya ga ‘'ya'yansa ne suna sumulliya a cikin ruwa. Bai yi wani ɓata lokaci ba sai ya fitar da su. Nan da nan ya kamo ‘'ya'yan kura ya sa su a cikin tukunyar. Ya nemo gumaguman itace ya haɗa wuta, ya ɗora tukunya a kan murhu, sai ya kai ‘'ya'yansa ya ɓoye a saman bishiya. Da ya koma wajen aiki inda kura ke jiransa, sai ta tambaye shi, "Ka gyara itacen dai ko?" Ba tare da ya nuna mata abin da ya yi ba, sai kawai ya ce da ita, "E, na gyara. Ƙanwar zaki, surukar damisa, ƙanwar giwa." A cikin murna, kirarin da kare ya yi wa kura ya sa ta ci gaba da yin waƙarta tana cewa, "Mu yi daka da wuri, mu yi daka da wuri kafin rana ta je tsakiya. Mu yi daka da wuri, ‘'ya'yan kare na can a wuta, mu yi daka da wuri." Jin haka sai kare ya fara tasa waƙar yana cewa, "Ka juya nawa ‘'ya'yan ka bar na ɗan uwana, ka juya nawa ‘'ya'yan ka bar na ɗan uwana." Kura na jin haka sai ta ce, "Wace irin waƙa kake yi haka?" Sai kare ya ce, "Sanda kike yin naki waƙar na yi maki magana ne?" Jin wannan tambaya ta sa sai ta yi shiru, suka ci gaba da gyaran wake har suka gama. Bayan sun gama aiki sai kura ta ce wa kare, "Je ka ɗebo wake da shinkafa daga cikin tukunya mu ci." Kura ba ta san cewar ‘'ya'yanta ne aka dafa ba. Sai kare ya je ya ɗebo musu. Ita tana zaton naman ‘'ya'yan kare ne. Kura ta ci nama, ta ci nama, ci irin na ƙeta har da haɗama, har ta rage da nufin za ta kai wa ‘'ya'yanta. Sai kare shi ma ya ce zai kai wa ‘'ya'yansa abin da ya rage. Da ta ji maganar da kare ya yi sai ta fashe da dariya, amma ba ta yi wa kare bayanin dalilin dariyarta ba. Shi kuma bai tambaya ba, suka tafi kowa yana nufin ya kai wa ‘ya'yansa nama. Lokacin da kura ta isa raminta, sai ta tarar saura ɗanta ɗaya. Habawa, nan fa ta koma da gudu ta tambayi kare, "Ina ‘ya'yana?" Sai kare ya ce, "Da kika ɗora ‘ya'yana a kan wuta za ki dafa, na tambaye ki ne?" Sai kura ta bi kare da gudu za ta kashe. Da kare ya ga haka sai ya je ce ma ‘ya'yansa, "Ku miƙo min igiya." Suka jeho masa ya kama ya haye saman bishiya. Da kura ta kasa hawa bishiyar sai ta ce wa kare, "Za mu haɗu da kai." Sai kare ya ce, "Gobe ma zan je ɗaukar itace." Sai kura ta tafi. Washe gari sai kare ya ɗauki damin itace, yana cikin tafiya sai ya hangi kura tana zuwa. Sai ya shiga cikin itacen nan yana birgima. Da kura ta je kusa da itacen nan sai ta ce, "Itace mai birgima, itace mai birgimawa, ba ni hanya ina neman kare." Sai itace ya mirgina ya kauce, kura ta wuce. Da kura ta yi nisa sai kare ya fito, ya ɗauki itacensa ya tafi yin zarafinsa. Da kura ta komo ta samu kare a kan bishiya sai ta ce, "Kare, jiya ka yi min ƙarya, ka ce min za ka je ka ɗaukar itace, amma ban ganka ba." Sai kare ya ce, "Jiya ba ki haɗu da wani itace yana birgima ba?" Kura ta ce, "Na haɗu da shi mana." Sai kare ya ce, "A garinku kin taɓa jin an ga itace yana birgima a ƙasa?" Sai kura ta ce, daga nan sai kura ta tambaye kare ta ce, "To gobe ina za ka?" Sai kare ya ce, "Gobe zan je ɗebo ruwa rafi." Kura ta tafi tana tunanin yadda za ta gama da kare idan gari ya waye. Washe gari sai kare ya ɗauki tulunsa Ya je ya ɗauko ruwa, sai ya hango kura ta doshi rafin da yake, sai ya shiga cikin tulunsa yana birgimawa. Da kura ta je kusa da tulu sai ta ce, "Tulu, tulu mai birgimawa, matsa in wuce." Ta manta da abin da ya faru jiya. Kura ta ce tana neman kare, sai tulun nan ya birgima ya kauce mata. Da kare ya auna ya san cewar lallai kura ta yi nisan da zai iya fitowa, sai ya fito ya yi tafiyarsa. Daga baya kuma kare da kura suka haɗu yana baya-baya da ita, sai kura ta ce, "Kare, ka yi min ƙarya." Shi kuwa sai ya mayar mata da jawabin cewa, "Ba ki haɗu da wani tulu mai birgimawa ba? Ai ni ne a cikin tulun." Kura ta ce, "Za mu gamu." Ta sake tambayarsa da cewa, "Gaya min inda za ka gobe domin in samu damar da zan gama da kai kowa ya huta." Sai kare ya harari kura, ya yi mata kallo irin ta raini, ya ce, "Zan je su, wato kamun kifi, a gulbin yamma da rafin Saidawa." Washe gari kare da 'ya'yansa suka je su, can sai suka ga kura ta tunkari inda suke. Sai kare ya ce wa 'ya'yansa duk su faɗa cikin ruwa su buɗe haƙoransu, har shi ma suka faɗa suka buɗe haƙoransu. Kura tana isa gaɓar gulbi sai ta ga haƙoran kare da 'ya'yansa, sai tsoro ya kama ta, sai ta ce wa 'yarta, "Kilatanda, baya-baya, duk sun buɗe haƙoransu." Haka kura ta gaji ta tafi. Da kare ya ga lallai kura ta tafi ba ta da nufin komawa bakin wannan gulbi, sai ya fito da 'ya'yansa. Daga nan suka bar dajin nan domin kada wata rana tsautsayi ya faɗa kansu. Ƙurungus kan kusu. Yara yara, tun da muna da sauran lokaci, bari mu ɗora da wannan tatsuniyar. Tatsuniyar tamu ta gaba tatsuniya ce a kan wasu kyawawa. A can ƙasar Turu an yi wani mutum mai ‘ya'ya mata biyu, Allah ya yi su kyawawa na gaske, ga haske, in ka gansu kamar taurari. Ɗaya daga cikin ‘yan matan nan ba ta fita ko da ƙofar gida, amma ɗayar takan zauna a ƙofar gida, kuma duk wani saurayi da ya zo sai ta ce za ta kira masa ‘yar uwarta. Ana nan, ana nan, sai wata rana wani dodo ya rikiɗa ya koma saurayi, ya je gidansu, sai ya tarar da yarinyar nan tana zaune a ƙofar gida. Ya yi mata sannu, ita kuma ta mayar masa. Sai ya ce, "Kai, yarinyar nan na yaba da kyawunki." Sai ita ko ta ce masa, "Ai da ka ga ‘yar uwata, da ba za ka yi mini magana ba ma, balle har ka ce ina da kyau." Dodo ya samu gangara, sai ya ce, "To ko za ki kira min ita?" Sai yarinyar nan ta shiga ta yi wa ‘yar uwarta magana, ita kuma ta tambaye ta da cewa, "Da wa ya yi kama?" Buɗe bakin yarinyar nan sai ta ce, "Ya yi kama da mahaifiyarmu." Da ta ji haka sai ta ce, "A'a, ai babu wani saurayi da ya isa ya gwada kansa da mahaifiyata, don haka ba zan je ba." Daga nan mai zama a bakin ƙofa ta je ta sami wannan mutumi ta ba shi haƙuri ba tare da ya nuna fushi ba, ya kama hanya ya yi tafiyarsa. Amma saboda nacinsa kullum sai ya je gidan, yana ƙoƙarin ganin yarinyar nan. Sannu a hankali har yarinyar nan mai tsayawa a waje ta gaya wa mahaifinsu halin da mutumin nan yake ciki na tsananin ƙaunar da yake yi wa ‘yar uwarta. Da mahaifinsu ya ji bayaninta sai ya ce, "Duk sanda ya zo ki shigo ki gaya mini." Can kuwa sai ga mutumin nan, nan da nan ta yi masa bayanin cewa, "Ka jira in sanar da mahaifinmu cewa ka iso." Mahaifin yaran nan ya fito suka gaisa da baƙon, ya kuma sanar da shi cewa yana so ne ya auri ɗaya daga cikin ‘ya'yansa, wato wadda take cikin gida. Sai baban yaran nan ya ce masa, ya jira yana zuwa. Ya shiga gida. Da shigarsa sai ya ɗauki yarinyar nan ya sa ta a cikin rumbu.
Sai ya kira mutumin nan ya ce, "Ga wannan rumbu ka kai wa kakannin yarinyar a garinsu." Mutumin nan ya ɗauki rumbu ya kama hanya, yana cikin tafiya sai ya yi tuntuɓe ya faɗi, rumbu ya faɗi. Yarinyar nan da ke cikin rumbu ta faɗo. Da yarinyar ta ga mutumin sai ta ce, "Sannu kawu." Sai mutumin nan ya ce, "Ashe ke ce a ciki?" Da ta lura a daji suke, sai ta gudu ta tasamma gida. Washe gari sai mutumin nan ya koma gidansu yarinyar nan ya tambayi labarinta. To amma kafin ya je, mahaifin nata ya tambaye ta abin da ya faru tsakaninta da wannan mutumi. Ta kuma gaya masa yadda mutumin ya yi tuntuɓe ya faɗi, ya yadda ita, sannan bayan ta faɗo daga rumbun ta samu ta gudu. Da mahaifinta ya ji haka sai ya ce, "Ai ko bai kamata ki yi masa sannu ba." Sai ya sake sa ta cikin wannan rumbu ya sake ɗorawa wannan mutumi. Mutumin ya kama hanya sai ya sake yin tuntuɓe a cikin wannan daji ya sake faɗuwa. Yara yara, saboda halin lokaci za mu tsaya a daidai wannan wuri, in ya so a tatsuniyar tamu ta gaba sai mu ɗora a inda muka tsaya. A madadin cibiyar Dr. Bukar Usman wacce ta wallafa wannan littafi, sai jami'in da ya haɗa mana sautin shirin Abubakar Ƙaraye. Ni Aminu Jibril Gwadabe ke mana fatan alkhairi.
Gata gata nan ku. Ta zo ta zo mu ji ta. Gata gata nan ku. Ta zo ta zo mu ji ta.
Yara yara,
Iye iye.
Gata nan gata nan ku.
Tazo mu ji ta.
Gata gata nan ku. Ta zo ta zo mu ji ta. Gata gata nan ku. Ta zo ta zo mu ji ta.
Shirin da cibiyar Dr. Bukar Usman ta ɗauki nauyi domin yara. Tatsuniyar tamu ta yau ci gaba ce akan tatsuniyarmu ta jiya. Yara yara, idan ba ku manta ba, a jiya mun tsaya ne inda mahaifin wannan yarinya ya sake ba wannan dodo wannan yarinya. Ya kama hanya sai ya sake yin tuntuɓe a cikin daji ya faɗi. To yanzu kuma za mu ɗora. A wannan lokaci dai yarinya ta mance da abin da mahaifinta ya gaya mata, sai ta yi masa sannu, shi kuwa ya kama ta ya fyaɗa da ƙasa ya murɗe mata wuya. Nan take ko haurawa ba ta yi ba. Daga nan sai ya ɗauki gawarta ya jefa a cikin jakarsa, ya ajiye jakar a ƙarƙashin wata bishiya. Ya tafi neman itacen da zai yi tsire da gawar ya gasa. Ashe duk abin da yake yi, wata tsohuwa tana ganin su, sai ta yi sauri ta cire gawar yarinyar. Ta jidi duwatsu ta zuba masa a cikin jakar. Ta gudu da gawar, ba ta tsaya ko'ina ba sai gidan mahaifin yarinyar nan ta kai masa wannan gawa. Da dodo ya samo itacen ya ɗauki jakarsa, ya je inda zai gasa yarinyar nan ya ci nama. Sai ya juya duwatsun nan a tukunya ya hura wuta. Duka ba tare da ya san cewa duwatsu ne yake dafawa ba. Can da ya ji dutse ya fashe, sai ya ce, "Yauwa, wannan ƙwaƙwalwarta ta fashe." Sai ya ɗebi fasasshen dutsen nan ya cinye. Da tsohuwa ta kai gawar sai ta ce da iyayenta, "Ku duba abin da kuka sa aka yi wa ‘yarku." Mahaifin yarinyar nan ya yi wa tsohuwa godiya, suka yi sallama ta tafi. Tsohuwa na tafiya sai uban yarinyar nan ya ƙona gawar yarinyar, ya ɗauki tokar ya zuba cikin wata ‘yar tukunya, ya zuba ruwa sai ya rataye. Sannu a hankali ruwan tokar nan ya fara ɗigowa daga cikin abin da aka zuba shi. Da ya ɗigo sai ya ce, "Wannan hannun Sarandi ne." Can kuma idan ruwa ya sake ɗigowa sai ya ce, "Wannan kuma ƙafarta ce." Da haka dai kafin wani lokaci yarinyar nan ta haɗu tsaf ta miƙe.
Washe gari kuma sai wannan dodo ya sake zuwa ƙofar gidansu. Da mai zama a bakin ƙofa ta gan shi, sai ta shiga gida da gudu, ta gaya wa mahaifinta cewa ga fa mutumin nan ya sake zuwa. Sai mai gidan ya fito, da suka gaisa sai ya tambayi baƙon wa kuma ya zo nema. Shi kuma ya ce ya zo ne yana neman wannan yarinyar da ta gudu ta shiga gida, wai ya aura. Sai mahaifinta ya gaya wa baƙon nan cewa ai yarinyar ta yi miji tuntuni. Sai bai ce komai ba, ya tafi abinsa. Bayan 'yan kwanaki aka ɗaura wa yarinyar nan aure. Da mutumin nan ya sake dawowa, sai aka ce masa yarinyar nan ta bar gidan. Nan take sai ya kife. Can cikin dare kuma sai ya rikida ya je inda yarinyar take, ya ce zai kashe ta. Sai yarinyar nan ta nemi mijinta da ya kuɓutar da ita daga hannun wannan azzalumi. Amma sai mijin ya ce ai shi baya ganin komai. Kasancewar haka, washe gari sai ya je ya sami mahaifin yarinyar nan, ya ce masa ya lura dai matarsa tana ganin aljanu, saboda haka ya dawo da ita, baya auren, ya sake ta. Da uban ya ji haka sai ya tambaye ta abin da ta gani, sai ta gaya masa duk yadda suka yi da dodo. Sai baban yarinyar nan ya bata wata kyanwa ya ce, idan har mutumin nan ya sake zuwa, zan ce masa zan haɗa shi da ke ku je gidansa. Idan har ya rikida ya zama wani abu, sai ki ce masa idan da gaske yake sai ta je da kai ta ga gidanka. Sai mutumin nan ya ce ta fito mu tafi. Nan da nan yarinya ta naɗa tabarmarta, ta saka kyanwa a ciki yadda ba zai ganta ba. Ta fito suka tafi. Suna isa kusa da gidansa sai ya zama giwa, sai ya ɗauki yarinyar ya kawo ta kusa da tukunya. Amma bata tsorata ba. Sai yarinyar nan ta ce, idan da gaske kake yi kana rikida, to ka rikida ka koma wani abu ƙarami in gani. Nan da nan ya zama bushiya. Da ta ga haka sai ta yi tsaki ta ce, wannan ai kayi rikidar ƙaya ce, ina so ka rikida ka zama abin da ba shi da ƙaya. Yana jin abin da ta faɗa sai ya rikida ya zama ɓera. Kamar walƙiya sai yarinyar nan ta saki kyanwa. Nan take kuma kyanwa ta kama ɓeran nan ta lanƙwame. Jim kaɗan sai kawai dawaki da jakuna da raƙuma da sauran kayayyakin alatu masu ɗimbin yawa suka bayyana. Nan da nan ta kwashe su ta ɗora wa raƙuman nan da shanu da jakuna da ta mallaka. Ta zaɓi wata taguwa ta haɗa mata sirdi ta hau, ta kora sauran dabbobin nan da ta yi wa laftun dukiya. Ba ta tsaya ko ina ba sai gidansu. Da babanta ya ganta da wannan dukiya mai tarin yawa, ta durƙusa ta gaishe shi, ta kuma yi godiya ga Allah saboda raba ta da wannan bala'i. Sai ya yi matuƙar murna. Ita da mahaifanta da 'yan uwanta suka ci gaba da more wannan dukiyar hankali kwance. Karen bana kenan maganin zomon bana, wannan kenan. Yara yara, tun da muna da sauran lokaci, bari mu ɗora da wannan tatsuniyar. Tatsuniyar tamu ta gaba tatsuniya ce akan auren kaza da mazuru. Akwai wata kaza da ta ce za ta yi aure, sai zakaru suka yi ta yi zuwa neman aurenta. Duk zakaran da ya zo sai kaza ta ce ba ta son sa, wani ta ce ya yi gajarta, wani ta ce ba shi da gashi, wani ta ce bai iya cara ba, wani kuma idan ta raina shi sai ta ce ma ba shi da sirdi, ko kuma ya yi tsawo, ko ba shi da kyawun fuska. Haka dai ta rinƙa korarsu. Sai wata rana mazuru ya samu labarin halin kaza da kuma buƙatar iyayenta na son su aurar da ita. Shikenan sai mazuru ya yi shigar manyan mutane, wato ya sanya babbar riga da hula, ya kuma kawo rawani ya naɗa. Bai tsaya ko ina ba sai gidansu kaza. Ya kira kaza ta fito, tana wani yauƙi. Da ta gan shi da shiga irin ta kamala, sai ta sanar da iyayenta cewa yanzu fa ta samu mijin aure. Iyayenta suka yi ƙoƙarin hana ta, amma bata ji maganarsu ba. Daga ƙarshe dai aka ɗaura musu aure da mazuru. A ranar da za a kai amarya gidan mijinta, sai abokan mazuru suka rikiɗa Suka dinga yi mata waƙa suna cewa, "Kaka ga abinci, kaka ga abinci ya shigo mai daɗi, kyau kyau, kyau kyau." Shi kuma ango yana cewa, "Ku kawo mini, ku kawo mini abinci na mai daɗi. Ku kawo mini, ku kawo mini abinci na in yi maganin kwaɗayi." Sai mazuru ya ɗauki allo wai zai yi karatu, amma sai ya rinƙa cewa, "In jingina allo, in ci kaza, in jingina allo, in ci kaza." Da kowa ya watse, sai ko muzuru ya cafke kaza tun tana kuka, kuyat, kuyat, har aka ji shiru. Ya gama murɗe mata wuya, ta mutu. Saboda tun fari ba ta ji maganar mahaifanta ba, ba wanda ya yi ƙoƙarin cetonta daga damƙar da mijinta ya yi mata. Ƙurungus kan kusu. Yara yara, da fatan kuna biye da mu a cikin waɗannan tatsuniyoyi. A madadin cibiyar Dr. Bukar Usman wacce ta wallafa wannan littafi, sai jami'in da ya haɗa mana sautin shirin Abubakar Abdulaziz. Ni Aminu Jibril Gwadabe ke mana fatan alkhairi.
Gata nan ku. Ta zo, ta zo mu ji ta. Gata, gata nan ku. Ta zo, ta zo mu ji ta.
Yara yara.
Iye iye.
Gata nan, gata nan ku.
Tazo mu ji ta.
Gata, gata nan ku. Ta zo, ta zo mu ji ta. Gata, gata nan ku. Ta zo, ta zo mu ji ta.
Shirin da cibiyar Dr. Bukar Usman ta ɗauki nauyi domin yara. Tatsuniyar tamu ta yau tatsuniya ce akan wasu samari su biyu da ake kira da suna Ɗan Bushiya da Ɗan Kumayya. Akwai wasu mata su biyu, Bushiya da Kumayya, suna da ‘ya'ya samari su biyu, ɗaya sunansa Ɗan Bushiya, ɗayan kuma sunansa Ɗan Kumayya. Yaran nan sun yi kama da juna sosai, kuma sun shaƙu da juna, komai iri ɗaya ake yi musu, kamar tufafi da sauran abubuwa makamantansu. Kwanci tashi ran nan sai ciwo ya kama Bushiya, jikinta kuma ya ba ta cewa ciwon nan na ajali ne. Saboda haka sai ta ce da Kumayya ta kula da Ɗan Bushiya idan ta rasu. Sai Kumayya ta ce da ita, "Haba ‘yar uwa, ai abin da aka yi kina nan shi ne za a yi ko bayan ranki." Bayan kamar kwana biyu da yin wannan magana, sai Bushiya ta ce gagarin kunan. Kamar dama abin da kuma yake jira kenan, sai kawai ta shiga matsawa Ɗan Bushiya lamba. Sai ka ce daga sama ya faɗo. Wannan tsangwamar da kuma yake nuna wa Ɗan Bushiya tana damun Ɗan Kumayya. Kullum idan ta zo za ta ba su abinci, sai ta nuna son kai, amma kuma Ɗan Kumayya sai ya ƙi ci idan ba tare da Ɗan Bushiya ba ne. Ta rasa yadda za ta yi ta sami galabar Ɗan Bushiya. Wata rana sai Ɗan Kumayya ya fita, Ɗan Bushiya kuma yana gida. Sai ta kira wani wanzami da zai wuce, ta ce ya yi wa Ɗan Bushiya tsaga a fuska. Wanzami ya kama Ɗan Bushiya ya yi masa tsaga, ya tafi. Can sai kuma Ɗan Kumayya ya dawo. Ya ga an yi wa Ɗan Bushiya tsaga, sai ya dube shi ya ce, "Waye ya yi maka wannan tsagar?" Ɗan Bushiya sai ya ce, "Ai iya ce." Washe gari da safe sai Ɗan Kumayya ya ce da Ɗan Bushiya ya raka shi kasuwa. Sai ya raka shi, shi ma ya nemi wanzami ya ba shi lada, aka yi masa tsaga a fuska irin na Ɗan Bushiya. Suka kama hanya suka koma gida. Da Kumayya ta ga ɗanta da tsaga a fuska, sai ta kama Ɗan Bushiya da duka, ta ce atabau shi ne ya yi wa ɗanta wannan aiki. Da ta gaji da bugunsa, sai ta rabu da shi. Washe gari sai ta aiki ɗanta wata unguwa nesa da garinsu. Kafin ya dawo, sai ta ja hannun Ɗan Bushiya zuwa ƙarƙashin wata kuka. Zuwa gindin wata kuka da ke da rijiya a ƙarƙashinta.
Ta sa shi ya hau ya tsinko mata ganyen kukar. Ya hau ya fara tsinkowa, amma sai ta rinƙa cewa ba ta son irin kukar da yake saro mata. Tana nuna masa rassan da ke saman rijiyar nan, wai irinsu take so. Yana bin kukar nan da take nuna masa har ya ƙure reshen kukar, ya suɓuto daga sama, ya faɗa cikin rijiya. Bayan raunukan da ya ji, ya kuma karya kafaɗunsa. Da ta ga halin da ya shiga sai ta ce, "Ai gara haka, ina ma mutuwa ka yi kowa ya huta." Tana gama wannan magana sai ta bar wurin ta tafi gida. Da ɗanta ya dawo sai ya nemi ganin abokinsa Ɗan Bushiya. Uwar ta ce masa ai ya tafi yawo. Ɗan Kumayya ko ya ƙi cin abinci, yana jira sai ɗan uwansa Ɗan Bushiya ya dawo su tare. Da ya ga jiran ya yi yawa sai ya fita nemansa. Yana tafiya sai ya rera waƙa yana cewa, "Amala amale raƙumin dawa a nan cikin gari cikin duniya ina kake ne Ɗan Bushiya?" Sai ya ji shiru, ya ci gaba da zagaya gari yana waƙa amma shiru. Can da ya bi ta bayan gidansu sai ya ji an karɓi waƙar ana cewa, "Gani a nan Ɗan Kumayya, ga ƙafafuna sun rugurguje, ga bakina ya murguɗe, gani babu idon gani." Da ya ji Ɗan Bushiya ya mayar masa da wannan waƙa sai ya je bakin rijiyar, da ya leƙa ya ga ɗan uwansa a ciki, sai ya shiga ya fito da shi, ya kai shi maɗora suka ɗora shi, ya yi jinyansa ya warke sarai. Da Kumayya ta ga ya warke sai ta ce su koma gida. Jin haka Ɗan Kumayya ya yi ƙememe, ya ce shi kam ba zai je gidanta ba. Shi da Ɗan Bushiya suka yanke shawarar shiga daji, suka zaɓi wuri, suka gyara, suka gina ɗakuna, sai suka yi zamansu a can. Sannu a hankali mutane suka rinƙa zuwa har dai wurin nasu ya zama babban gari. Yau da gobe suka yi arziki, sai Ɗan Kumayya ya shawarci Ɗan Bushiya cewa ya kamata shi ya zama sarki, shi kuma ya yi masa waziri. Haka kuwa aka yi, aka kafa masarauta, har sai da gawurtansu ta kai ba mai ganinsu sai da izini. Ana nan kwanci tashi sai wata rana wata mace ta je wurin Kwamayya ta ba ta labarin garin nan da irin arzikin da sarki da waziri suka mallaka. Ta ce mata kuma sunan garin Bushiya da Kumayya. A nan ne sai jin Kumayya ya ba ta to, ko dai Ɗan Bushiya da Ɗan Kumayya ne? Saboda haka sai ta sha alwashin cewa sai ta je garin ta gano wa idanunta abin da ke can. Ta shirya ta bi fatake ranar kasuwa, ba ta tsaya ko ina ba sai a ƙofar fada. Ta ce za ta kai wa sarki gaisuwa. Dogarawa suka yi mata iso. Ta shiga cikin mazaunin sarki da ke tsakiyar fadarsu. Sarki Ɗan Bushiya ya tarye ta da fara'a da girmamawa. To amma sai wazirinsa Ɗan Kumayya ya ce da dogarawansa, "Me ake yi da maƙiyi?" Dogarawa suka ce, "Kisa." Sai Ɗan Kumayya ya ce a fita da ita a aika ta lahira, domin ƙila ta zo ne ta aikata masu abin da ta aikata masu tun a fari. Gara kuwa ya gama da ita kafin ta ƙara yi musu illa. Har yau ɗin nan dai ba wanda ya san wancan mata wadda waziri ya sa aka kashe daga cikin fadawansa. Ƙurungus kan kusu. Wannan kenan. Yara yara, tunda muna da sauran lokaci, bari mu ɗora da wannan tatsuniyar. Tatsuniyar tamu ta gaba tatsuniya ce akan wata 'yar biyayya. Akwai wata yarinya mai hankali da tsananin biyayya ga iyayenta, ba ta saɓawa umarninsu. Wannan biyayya da take yi wa iyayenta ta sa ƙawayenta na kishi da jin haushinta. Ana nan sun rasa yadda za su yi da ita, sai wata rana aka tura su saran itace dajin da ke bayan garinsu. Da ƙawayen nan suka ga suna cikin daji tare da ita, sai suka tali ɓawon kargo suka ɗaure ta da shi, suka tafi suka bar ta a ɗaure a cikin wannan daji. Can da almuru sai ga zaki ya wuce, yarinyar nan ta ga zaki sai ta ce, can da almuru sai ga zaki zai wuce, yarinyar nan sai ta ce, "Yayi zaki, idan ka dawo daga farautar nan da zaka, ka biyo ta nan ka kwance ni." Zaki ya dube ta idanunsa da alamun tausayi, ya ce, "To sai na dawo ɗin." Da giwa ta zo wucewa ita ma suka yi haka da ita.
Haka dai ta yi da duk namun dajin da ke wucewa. Dukansu baki ɗaya in ban da kura, ba wadda bai ce zai kwance wannan yarinya idan ya dawo daga farauta ko kiwo ba. Da yarinyar nan ta ce da kura, "In kin dawo ki kwance ni." Sai kura ta ce, "Ni kam cinye ki zan yi." Nan take ta cinye wannan yarinya ta koma gida. Da zaki ya dawo daga farautarsa bai ga yarinya ba, giwa ma haka. Rashin ganin wannan yarinya ya sa zaki ya yi tunga a daidai inda ya barta, kuma ya rinka tsayar da dukkanin dabbobin da suka dawo daga farauta ko kiwo. Wuri ya cika maƙil da dabbobin daji, amma ba a ga kura ba. Sai aka tambayi zaki ko a je a kira kura ne? Jin haka zaki ya ce, "To wane ne zai je?" Kurege ya yi farat ya ce, "Manyan dawa, ni zan je." Zaki ya amince. Kurege na isa ƙofar ramin kura ya ce da ita, "Yau an samo wani babban nama za a raba, amma zaki ya ce ba za a raba ba sai kina nan. Shi ya sa ya ce in zo in kira ki." Kura tana ɗoki ta ce, "Mu tafi kurege." Suka kama hanya har suka isa. A fusace zaki ya tambaye ta, "Ke kura, ina yarinyar nan take?" A tsorace kura ta ce, "Ai ni yau sam ban zo wurin nan ba." Nan take zaki ya umarci kowace dabba ta tsallaka wani rami, nan da nan suka fara. Duk dabbar da ta je tsallaka wannan rami sai ta ce, "Ga abin da na ci, daga ɗan tsuntsu sai ciyawa, sai kayan ciki, sai hanji. Haƙ!" Duk dabbar ta faɗi haka, idan ba ta yi ƙarya ba sai ta tsallake wannan rami lafiya. Sannu a hankali abu ya zo kan kura. Ba ta faɗi yadda sauran suka faɗa ba, sai ta ce, "Kun ga abin da na ci, haƙ! Daga abin ciki sai hanji." Tun kafin ta gama rufe baki da ta ce haƙ, sai ga yarinya ta faɗo. Nan take sauran dabbobin nan suka kama kura da bugu. Kafin yarinyar nan ta gama farfaɗowa saboda wuyar da ta sha a cikin kura, tuni an kashe kura. Sauran dabbobin nan suka yi wa yarinya goma ta arziki. Zaki ya sa aka raka ta har garinsu da dukiya mai tarin yawa. Yanzu haka mutanen ƙauyen suna ta tururuwa gidan mahaifan wannan yarinya suna taya su murna. Ƙurungus kan kusu. Yara yara, da fatan kuna biye da mu a cikin waɗannan tatsuniyoyi. A madadin cibiyar Dr. Bukar Usman wacce ta wallafa wannan littafi, sai jami'ar da ta haɗa mana sautin shirin Asabe Agnes Silvanus. Ni Aminu Jibril Gwadabe ke mana fatan alkhairi.
Gata gata nan ku. Ta zo ta zo mu ji ta. Gata gata nan ku. Ta zo ta zo mu ji ta.
Yara yara,
Iye iye.
Gata nan gata nan ku.
Tazo mu ji ta.
Gata gata nan ku. Ta zo ta zo mu ji ta. Gata gata nan ku. Ta zo ta zo mu ji ta.
Shirin da cibiyar Dr. Bukar Usman ta ɗauki nauyi domin yara. Tatsuniyar tamu ta yau tatsuniya ce akan matar maciya kwaɗi. Akwai wata yarinya a wani gari wai shi Ajumawa da ta bayyana son yin aure, samari kuwa suka rinƙa fitowa neman aurenta. Maimakon ta rinƙa mutunta samarin nan, sai ta rinƙa yi wa duk wanda ya je wurinta tsiwa kai har ma da zagi. Ana nan ana nan sai wata rana waɗansu fatalwoyi suka rikida suka zama kyawawan samari suka je wurinta zance. Da ta yi arba da babban cikinsu sai kawai ta ce shi take so. Magana ta kankama har aka ɗaura masa aure. Tun ma kafin ta tare ta fara aika wa mijin nata abinci, takan aiki ƙanwarta ne da abincin. Kullum ƙanwar tata sai ta je bayan gari Inda masaukansu yake, sai ta tarar da mijin yayar nan tata da sauran abokansa suna cin kwaɗi a gefen wani tafki. To da yake yarinyar nan shu'uma ce, bayan ta ba su abincin sai ta rikida ta zama tsuntsuwa, ta kama waƙa tana cewa, "Sannun ku mazan yara, sannun ku mazan yara, ci da kwaɗi ci da garma." Su kuma su mayar mata da cewa, "Ke tsuntsuwa daɗin waƙa, ke tsuntsuwa daɗin waƙanki, in mun yanka ya da ƙanwa za mu baki idanu." Ran nan dai sai ta ce da yarta, "Yaya, ki sani fa, wanda aka ɗaura miki aure da shi ba mutum ba ne." Yayar na jin wannan magana sai ta faruwa ƙanwar tata da faɗa kamar za ta cinye ta. Da ƙanwar ta ji zafin faɗan sai ta ce, "Har fa cewa suke yi idan sun kashe mu ni da ke za su ba da idanunmu da kunnuwanmu." Da amaryar maciya kwaɗi ta ga ƙanwar tata ta kafe akan maganar nan, sai ta ce, "To idan za ki kai musu abincin rana gobe za mu tafi tare." Sai ƙanwar ta ce to. Haka aka yi suka tafi. Bayan an shirya abinci sai suka tafi kai musu wannan abinci tare. Amma fa sai yayar ta ɓuya ta yadda mijin da abokansa ba za su ganta ba. Bayan ƙanwar ta ba su abinci sai ta zama tsuntsuwa ta fara rera musu irin wannan waƙar da ta saba yi. Kamar kullum sai suka ce, "Kai, wannan tsuntsuwa kina da daɗin waƙa. Idan muka kashe ya da ƙanwa za mu baki idanunsu da kawunansu da kunnuwansu, ki sha daɗi." Suna gama faɗin haka sai ta sauko daga kan bishiya ta koma mutum ta dubi yayarta ta ce, "To yaya, yanzu dai kin ji da kunnuwanki." Ba tare da ɓata lokaci ba yayar ta ce, "Maza mu gudu." Suka gudu suka koma gida. Washe gari sai saurayin ya je gidansu ganawa da amaryarsa. Maƙwabtan surukansa suka ce, "Ayya, ai ita da mahaifanta da danginta sun yi ƙaura, ba mu san garin da suka koma ba." Wannan bayani ya baƙanta masa rai, sai ya fara kukan takaici, hawayensa na jini. Daga nan ne aka gane ashe fatalwoyi hawayen jini suke zubarwa idan suna kuka. Ƙurungus kan kusu. Wannan kenan. Yara yara, tun da muna da sauran lokaci bari mu ɗora da wannan tatsuniyar. Tatsuniyar tamu ta gaba tatsuniya ce akan al'ajabi. Akwai wani mutum wanda duk sanda sabon abu ya faru yakan ji ana cewa abin al'ajabi. Ana nan ana nan wata rana ya yanke shawarar cewa zai tafi neman al'ajabin nan domin ya san shi. Yana cikin tafiya har ya shiga cikin dokar daji sosai. Can ya hango wani mutum yana saran itace. Idan ya sara sai ya ɗaure. Ya tsaya yana kallo. Mai saran icen nan ya gama ya ɗaure. Ya ɗauki itace zai ɗora a ka, amma da ya kai daidai ƙirjinsa sai ya kasa ya ajiye. Ya je ya sake saro wani ya haɗa. Haka ya yi ta yi har ma ta kai ga baya iya ɗaga itacen ko ya iya kai gwiwarsa. Gogon naka ya ƙaro wani itacen. Da ya je ɗauka sai ya kasa raba itacen da ƙasa baki ɗaya ma. Shi kuma mai neman al'ajabi ya buɗe baki yana kallon abin mamaki. Ya ga mutumin ya koma ƙaro itace, shi kuma sai ya matsa ya gaishe shi. Mai saran itace ya amsa gaisuwa ya ce, "Malam, ko kai ne al'ajabi?" Ba tare da nuna ɓacin rai ba mai saran itacen nan ya amsa masa da cewa, "Ba ni ne al'ajabi ba. Idan wurin al'ajabi za ka, to kana da sauran tafiya." Daga nan suka yi bankwana, mai neman al'ajabi ya yi gaba. Yana cikin tafiya ya tarar da wani sa a cikin ciyawa koriya shar, ga kogi a kusa da san, amma wannan sa ya rame kamar ba nama a jikinsa. Mai neman al'ajabi ya buɗe baki yana kallon san nan, can dai ya tambayi san, "Ko kai ne al'ajabi?" Sa ya amsa da cewa, "A'a, ba ni ba ne.
Ka je yana gaba. Nan ma ya yarda da wannan shawara ya ci gaba da tafiya. Yana cikin tafiya ya hango wani sa ƙosasshe har baya iya tsayuwa sai kwanciya don ƙoshi, amma kuma yana wurin da babu ciyawa ko da busasshiya, balantana ruwa. Ya gaida san kuma ya tambaye shi ko shi ne Al'ajabi? Sai ya ce ba shi ba ne, amma ya ƙara gaba. Mutumin nan ya kama hanya ya yi tafiya har ya gaji, ga rana ta take, ga ƙishin ruwa ta kama shi. Ya hango inuwa ya je ya shiga cikinta. Da ya shiga cikin inuwar sai ya ji babu sanyi, sai wani mugun zafi kamar yana gaban tukuba. Tsoro da mamaki suka sa ya fita daga cikin wannan inuwa yana rawar jiki. Da ya tsaya nesa sai ya juya ya tambayi bishiyar cewa, "Bishiya, ko ke ce Al'ajabi?" Ta ce, "Ba ni ba ce Al'ajabi." Ba tare da wata wata ba ya yi gaba. Yana cikin tafiya sai ya ga wani murgujejen dutse, wani mutum tsatsama yana tare da shi domin kada ya gangare. Ba tare da tantama ba gogon naka ya tambayi wannan mutum ko kai ne Al'ajabi. Wannan mutum ya ce, "Ba ni ba ne, ka ƙara gaba za ka ga al'ajabi." Yana cikin tafiya sai ya hango wani gajeren mutum naɗe da rawani yana yankan ciyawa, yana ɗaurewa. Ciyawar har ma ta shallake kansa saboda yawanta. Mai neman al'ajabi ya tambayi wannan mutumi, "To wai wane ne zai ɗauki wannan ciyawar?" Kafin ya gama rufe baki sai kawai ya ga tuni har gajeren mutumin nan ya ɗauki tsibin ciyawar ya kama hanya. Sai ko mai neman al'ajabi ya bi shi. Suka rankaya, suna cikin tafiya ya tarar da wata rijiya wadda duk kewayenta ba komai sai ciyawa koriya shar, amma cikin rijiyar ƙaraf take ba laima balle ruwa. Suka ci gaba da tafiya har suka isa wani gari mai ɗimbin jama'a, suka kutsa kai a ciki. Da mutanen garin suka hango mai ciyawa suka tarye shi, suka karɓi shirgin ciyawar da ke kansa, suka shigar da laftun ciyawar cikin gida. Mai neman al'ajabi dai yana ta mamaki, can sai hankalinsa ya kai kan wata fada. Ga gadon sarauta ba kowa a kai. Yana so ya yi tambaya, to amma sai ya ga wannan gajeren mutumin ya zauna a kan kujerar. Jama'ar gari kuma suna ta yi wa gajeren nan gaisuwan ban girma da biyayya irin wanda aka saba yi wa sarki, ashe shi ne sarkin garin. Shi ma ya ƙarasa ya yi gaisuwa, sarki ya karɓi gaisuwa kuma ya tambaye shi abubuwan da ya gani kan hanya kafin su haɗu. Ya sanar da sarki duk abin da ya gani, bayan ya gama sarki ya shiga yi masa bayani. "Ka ga wannan mai ɗaura itace? Shi ne bashi." Mai neman al'ajabi ya ce, "To haka ne." Sarki ya ci gaba da cewa, mai yawan karɓan bashi ba zai gama biyan na kansa ba, sai ka ga ya ƙara ɗaukar wani. Mai neman al'ajabi na jin haka ya yi murmushi, ya kalli sarki, amma fa bai ce uffam ba. Sarki ya ɗora a kan bayaninsa da cewa, ramammen sa da ka gani cikin ciyawa, ga ruwa a kusa kuwa, wannan tsumulmula kenan, mai arziki ne da baya cin dukiyarsa, makomarsa rama da lalacewa. Duk mutanen da ke gaban sarki suka yi shiru suna jin bayanin da sarki yake yi wa baƙonsa. Sarki ya ƙara da cewa, shi kuwa wancan sa da ka gani a ƙoshe amma babu abinci a kusa da shi, marowaci kenan, shi kuma idan ya samu abu sai ya cinye duka, ya hana kowa kuma baya tattali. Mutane suka ce, "Uhum, ka ji gaskiya." Sai sarki ya ci gaba da cewa, wannan inuwa da ka shiga ka ji zafi ita ce doka. Ita doka kuwa ba ta bari a huta a inuwarta, duk wanda ya saɓa ta za ta gasa shi saboda ta fi ƙarfinsa. Sarki ya ɗan tsaya ya numfasa, ita kuma wannan rijiya da ka ga wajenta da ciyawa amma cikinta babu ruwa, mayaudari kenan.
Idan ya zo sai ya sakar maka fuskarsa, amma a cikin zuciyarsa ba haka ba ne. Shi kuwa wannan ƙarami da kaga yana tayar da babban dutse, abin al'ajabi kenan, amma shi al'ajabi da kake nema ka gani, to ni ne gani a gabanka. Ƙurungus kan kusu. Yara yara, da fatan kuna ilmanta da waɗannan tatsuniyoyi. A madadin cibiyar Dr. Bukar Usman wacce ta wallafa wannan littafi, sai jami'ar da ta haɗa mana sautin shirin Asabe Agnes Silvanus. Ni Aminu Jibril Gwadabe ke mana fatan alkhairi.
Gata gata nan ku. Ta zo ta zo mu ji ta. Gata gata nan.